An tsaurara matakan tsaro a gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Litinin, yayin da rahotanni ke ci gaba da yawo kan cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta yanzu zuwa wata jam'iyyar siyasa. Al'ummar birnin Kano sun lura da yawan jami'an tsaro da aka jibge, musamman a babbar ƙofar shiga. Jami'an sun haɗa da rundunar 'yan sanda da kuma jami'an hukumar tsaron farin kaya, wato DSS, waɗanda ke gudanar da bincike da sa ido kan duk wanda ke shiga da fita daga gidan gwamnatin. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa an ɗauki waɗannan tsauraran matakan ne sakamakon jita-jitar da yake yawo a kafafen yaɗa labarai na sada zumunta, wanda ke cewa gwamna na shirin sauya sheƙa, lamarin da ka iya jawo cunkoso, zanga-zanga ko kuma tashin hankali daga magoya bayan jam'iyyun siyasa daban-daban. Masu sharhi kan harkokin siyasa sun ce sauya shekan gwamna, musamman a jiha mai muhimmanci kamar Kano, na iya sauya tsarin siyasa baki ɗaya, tare da haifar da martani ga 'yan siyasa, magoya baya da kuma al'ummar jihar gaba ɗaya. Saboda haka tsaurara matakan tsaron na zama wani mataki na rigakafi domin kare lafiyar jama'a da dukiyoyi. A gefe guda kuma, wasu na ganin cewa irin wannan matakin tsaron na iya zama al'ada a lokuta da ake fuskantar manyan al'amuran siyasa, ko kuma lokacin da ake sa ran muhimmin taruka ko shawarwari a gidan gwamnati. Duk da haka, gwamnatin jihar Kano ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance ba da ke tabbatar da ko ƙaryata rahotannin da ke cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheƙa ba. Haka kuma, hukumomin tsaro ba su yi ƙarin bayani kan dalilin jibge jami'ansu a gidan gwamnatin ba. Al'ummar jihar Kano dai na ci gaba da sanya ido kan yadda lamarin zai kaya, yayin da ake jiran bayani a hukumance daga ɓangaren gwamnati ko kuma gwamnan kansa, domin fayyace gaskiyar lamarin da kuma kawar da jita-jita da ke yawo. Yazid Aliyu, daga sashen Hausa na FBM International.